Dangane da maganar da na faɗa kan Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya ci gaba da tsare shi. Kamar yadda na yi maganganu a baya akan maganar da malam ya na cewa ya janye hannunsa daga dangane da abin da ya shafi harkar sulhu da 'yan ta'adda, dukkanin abin da na faɗa a cikin wancan bidiyon yana nan, ko ɗaya ban janye ba. Saboda na ga waɗansu marasa kunya a waɗanda ina jin ku 'yan iskan ƙarya ne ku, har da wani wanda na gan shi ba ɗan Najeriya ba, a Najeriya yake zaune ba, shi ma yana aika min da zagi. Kuma abin da nake so in gaya wa duk wanda yake aika min da zagi, ko ubanka ke da makarantar zagi, wallahi na fi ka iya shi. Ubanka idan yana da makarantar zagi yana koyarwa, na rantse da Allah ubanka na fi shi iya zagin, kuma kai ma haka. Saboda haka yanzu ba gabar zagi ba ne. Maganganun da na faɗa kuma zan maimaita wasu daga cikinsu guda biyu. Na farko na ce Malam Musa ya ce ya janye a lokacin da ya dace, kuma haka ya kamata yi. Na farko kenan, kuma na yaba masa. Kuma babu tsinannen da a cikin ku ya isa ya sa ni, saboda ina tsoron sa, kan in ce wa Malam Musa Asadus Sunna ya kyauta, kar in ce masa mutumin Allah ne shi, kan ce masa ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Ƙarya uwarku take yi. Na gaba na ce a cikin ku da 'yan gwagwarmayar ku da malaman ku da kuke ganin cewa yaƙi za a yi, na ce a zo a tafi daji, ni na ba da raina. Idan kun isa 'ya'ya ne ku da ku da malaman ku da suka zugo ku, ku zo comment section ko ku yi rubutu ku zagen. In 'ya'ya ne ku, uwar ku ta tsuguna ta haife ku, ku haɗa ƙungiyar ku kira ni ku ce a zo a tafi daji, ni da ku mu gani, mu ga wanda yake ƙarya yake, maƙaryaci ne, munafiki ne shi. Ni abin da na faɗa muku kenan, kuma ina nan akan bakana, kuma sai mun ci gaba da kira. Kuma duk malamin da yake ganin yana da wasu yara marasa kunya zai sa su yi rubutu su yi zagi, ko ya sa su kafe ni su zage ni, zan ci masa mutunci, kuma su ma zan ci musu. Ba shegen da nake shakka cikin ku, kuma babu wanda nake jin tsoro. Idan mutum ya san tsakanina da shi akwai girmamawa, akwai mutunci, in zai iya ya yi maintaining din wannan, in kuma ba zai iya ba, to ni da shi duk wanda ya fasa Allah ya tsine masa albarka. Kuma magana kan yakar 'yan ta'adda, tun da kuka ce yaƙi za a yi, mu ma mun ce hakan ya kamata a yi. Muka ce ku fito in ku ba munafukai ba ne. Na ce a fito a shiga daji. Ba ni kaɗai na faɗa ba, Janar Christopher Musa gashi nan, shi ne ministan tsaro, shi ma ya fito ya faɗa. Ya ce matasa ba magana ba, yanzu an zo gabar da ba magana za ku fito kuna yi ba, magana ce ta ku taimaki jami'an tsaro, ku sa hannu a aikin nan tare da ku. Amma me yasa in ku ba 'yan haram ba ne, 'yan iska ne ku, me yasa ba ku ce wa Janar Christopher Musa komai ba? Okay, ni ne marainin wayan ku. Duk waɗanda suke wannan maganar a social media, suke wannan rashin kunyar din, wallahi sun matallahi ni ba su anku ba ne. Ku je ku nemi su anku in ba 'yan iska ba ne ku. Ni da kuke gani na nan tun zamanin Boko Haram, gudunmawar da na bayar a cikin ku, akwai uban kuma a cikin waɗannan masu zagina, akwai wanda uban su ma bai bayar ba. Boko Haram ba wai yanzu ba. Wanda ya sani wannan magana da nake faɗa ya sani. Ni a unguwarmu ina cikin waɗanda 'yan Boko Haram a wancan lokacin tun farkon fitowarsu suke zuwa masallatan da muke gabatar da abubuwanmu na ibada, suke zuwa su ajiye mana leta don mu shigo ƙungiyar. Ni ina cikin waɗanda Boko Haram ta sha gayyata ta in shiga ƙungiyar Boko Haram tun lokacin da suka zo Kano, amma ban shiga ba. Sai wani ɗan yar iska, wani tsinanne a yanzu, saboda uwarsa bata bashi tarbiyya ba, kai zaka zo ka ce zaka buɗe mun ido, kai zaka zo ka zage ni. Saboda mun ce tunda akwai munafunci cikin yaƙin da ake da Boko da wa'annan yan bindigar, munafuncin Najeriya ba zai bari a yaƙe su ba. Muka ce idan hanyar sulhu ce za ta kawo saukin wannan abun, muka ce abi. Da kuka zo kuka ce ba ku yadda ba, kuka dinga bin waɗanda suka ce za su yi sulhu, kuka dinga musu da sharri, suka ce sun aje. Na fito na ce to shi kenan, tunda sun ce sun aje ya yi daidai. Ina waɗanda suka ce yaƙi za a yi? Na ce ku fito mu haɗa ƙungiya mu tafi a yaƙin. Wannan shi zai ba da dama wani ɗan tsinan ya zo ya zagen. To ni na ci uwarka na sha kanwa maganin ƙwarnafi, na rantse maka da Allah. Kuma duk wanda a cikin waɗanda suke zagi na, duk wanda sashi aka yi ko kuma shi ya sa kansa, wanda duk ya fasa ban yafe masa ba, Allah tsine masa albarka. Domin idan kun ce ku ne, ni ma ni ne. Wa in uttum udna, Allah ya ce fa man da alaikum fa atadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Kuma ina nan akan bakana. Idan ba munafukai ba ne ku, idan da gaske kuke, daga ku har malaman ku da yan gwagwarmayar, ku hada mana ƙungiya, ku kirawo mu, mu zo a shiga dajin, aje a fafata da yan bindigar. Na faɗa kuma na maimaita. Kuma wanda a cikin ku yake ganin zai ci gaba da kafe ni ya zagen, idan ya fasa, shi ba dan halak ba ne, dan zina ne shi. Kar ku fasa, mu da ku mu zuba.
Wanda ya kamata da na kawo waɗannan maganganun, ba magana bace ta fito a yi zagi, magana ce ta ana neman solution, magana ce ta ana me neman solution. Sai a ce to shikenan, eh, haka ya kamata a yi. Yanzu a fara gabatar da shawarwari. Tun da so nawa wani irin kira ne ba a yi gwamnati ba aka ce a je a yaƙi mutanen nan? Kira wani iri ne ba a yi ba? Inda akwai waɗanda inda harshen su kai inda zuciyarsu na fitowa, akwai waɗanda wallahi yanzu zuciyarsu ta fito ta fashe akan kira da suke wa gwamnati. In zanga-zanga za ta sa a je gwamnati ta je ta yaƙi mutanen nan, da tuntuni zanga-zanga kwana nawa 'yan kudancin Najeriya ga suna zanga-zanga a ceto musu mutanensu na Oyo da aka sace, amma kullum ƙarya ake musu. Sai kai ɗan arewa da ba a ɗauke ka a bakin komai ba, ɗan iskan gari ne kai a gurin gwamnatin Najeriya. Saboda haka muna gaya akwai abubuwan da muka sani, duk da na ga wani mara kunya tun da shi yana jin shi ɗan iska ne ya haifu. Ni bari in gaya maka, ni ba wai kai ba, na faɗa kuma zan maimaita, ba kai ƙaramin ɗan iska ba wanda ba a bakin kawai kake ba a gurin gwamnatin Najeriya da sauran ƙabilu. Yan iskan gaske ma a Najeriya joganar su nake, haka za su suke hakula su ƙyale ni, bare kai banza a banza wanda ko zanga zanga ka fito tsinan ne harbe ka za a harba iska, wallahi harbe ka za a yi, ba abin da zai faru kuma. Shine ni zaka zo ka zage ni. To abin da nake so in faɗa muku shine magana ce guda ɗaya. Na ce idan da gaske ake, a fito a tinkari daji, a je a yi gaba da gaba da 'yan bindiga a yi maganinsu. Mai kwari da baka, mai adda, mai bindigar harbin tsuntsaye, wanda yake da bindiga kuma AK-47 mai lasit, ku fito mu je. Wannan shine gaskiyar magana. Amma aka wayi gari ba abin da kuka iya sai zagi, ba abin da kuka iya sai dai ku ci mutuncin mutane, ba abin da kuka iya sai dai in mutum ya fito ya magana, ba ku san dalilin da ya sa mutum ya fito ya magana ba, ku fito kai ku ce za ku ci mutuncin mutane. To shikenan, na rantse da Allah, arewa tana gab da ta gagari duk wani dan arewa zama, sai dai ya tafi gidan uwarsa ya zauna in zai ji. Tunda duka shawarwarin da ake kawowa har yanzu kun ki ku gane inda aka sa gaba, kun ki ku gane me ake nufi. To tunda kun ce ku ba ku da hankali, kun ce yan iska ne ku waɗannan masu zagin, to shikenan, mu ɗora mu da ku, ku je ku ci gaba da zagin. Mu dai muna roƙon Allah, in dai abin da muke faɗa da kyakkyawar niyya muke faɗa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga sharrin waɗannan ƴan bindiga, kuma daga sharrin duk waɗansu masu sharri. In ku abin da muke faɗa ƙarya ne, muna faɗa ne kurin saboda an biya mu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala bala'in da mutanen nan suke ciki, waɗanda ƴan bindiga suke kai wa hari, Allah ya jefa mu a ciki. In kun isa dukan ku masu zage-zagen nan, ku fito ku irin wannan addu'ar. Amma saboda ƙarya kuke yi, saboda ba da gaske kuke ba, ƴan iska ne ku, abin da kuke buƙata daban, saboda ba iyayenku. Yanzu wannan janar ɗin sojan nan da aka ce ya mutu a hannun 'yan bindigan nan, duk waɗanda suke cewa ba su yadda a sulhu ba, babu wanda inda ubansa a cikin ku aka kama zai yadda a sulhu don a karɓo babansa, ba zai yadda babansa ya mutu a hannun 'yan bindiga ba. In uwarku da ta tsuguna ta haife ku, in irin in iyayenku mata ake kamawa, ba za ku yadda ba su ci gaba da zama hannun 'yan bindiga. Ko ta hanyar sulhu ne za ku yadda a sulhu a karɓo su. Amma saboda iyayen wasu ne ba naku ba ne, saboda uban wasu ne ba ubanku ba ne. Wannan kaɗai ya ishe ka ishara yadda janar ɗin soja, yadda sojoji suke kallon janar a gurinsu, suke jin sa a ransu, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, haka gidan soja haka suke kallon janar. Yau a waye gari a ce yan bindiga za su iya kama janar saboda munafunci na Najeriya a kasa karɓo shi. Kai a matsayinka na civilian banza a banza ka dinga tunanin cewa da yaƙi ne za ka iya karɓo yan uwanka. Ga fili ga mai doki.